Wannan hadisin ya tabbatar akwai wata mu'jiza bayyananniya, mu'jizar Annabi Muhammad. Kaga Annabi ya faɗi magana shekara dubu da ɗaruruka da suka wuce. Yace sai gashi a yanzu, wai yana cewa a yanzu, shi fa shekaransa 600 yanzu da mutuwa. Yana magana ya ce a yanzu bil Qahira, a birnin Alƙahira, wa Shami, in ka koma yankin Syria, wa Baitul Maqdis, in ka dawo ta gefen Qudus, Filistin, almubahatu bi zakhrafatiha, taƙamar da mutane suke yi ta wajen ƙawata masallatai ne. Kasura min al-muluki wal umara, saboda haka masu mulki wannan ya zama ɗabi'ar su, shugabanni. Yace fi hadha zaman, a wannan zamani da muke ciki yanzu haka, idan mutum ya tafi Saudiya zai wuya ka ga wani masallacin da ba mar wannan kawar ba, a zazzana shi, a kawo zinari a makamar. To da wanne zaka ji, sallah ko kallo? Kar mu manta fa manzon Allah ne yana sallah fa da darduma. Alama ta darduman ta ɗauke hankalinsa, ya gama sallan ya ce a mayar mutum darduma a karɓo ta. To bare masallaci? To inda za ka yi masallacin ba ka ma yi wannan abubuwan ba, gani mutane suke maka wulaƙanta addini. Ya za a yi kai masallaci haka kawai? Ya kamata idan an yi masallaci a yi shi ɗirkeke, sannan a yi ta masa ado, a kashe kuɗi. Saboda haka yasa za ka ga abin da kafirai suke muna yi. Ba za a gama masallaci a kama sallah ba sai an ce to ranar buɗewa kuma bayan wata 6 misali, sai an yi buki. Saboda ko dan da abu dan aka yi shi ba dan Allah ba, haka yake karewa. Domin dama baka yi dan ayi ibada ba, kayi ne don ka nuna ma duniya. To sai a shirya lancin, a shirya ranar budewa. Yanzu ina zaka ga wannan a sunnar Manzon Allah? Buɗe masallaci, ai masallaci da an gama zai sallah, sallan ne buɗe shi. To amma zaka ga mutane ana ta yi, kuma shi Allah bai canza maganarsa, sai dai mu gyara ko mu tarar da shi yadda ya tsara. Wannan ka'ida ce. Kaga abin da Allah ya ce, wallazina la yashhaduna zura, sai manzon Allah ya ba mu shaida sahabbai ba su yi ba, ba su yi ba. Shi yasa Annabi ya ce sa'ar ƙarshe ba ta tsayawa sai an samu masu yi. Ai kaga waɗanda ke tare da shi ba su yi ba kenan. Allah ya kare su. Don haka sharrin shaidan ba ta inda bai shiga. Sai dai mai ta addu'a Allah ya tsare mu. Ya ce to bi akhdhihim amwalan nasi zulman, masu mulki sun karɓi dukiyar mutane ta hanyar zalunci, wa imaratuhum bihal madarisa, suna gina wasu makarantu ala shaklin badi'in, makarantu a ƙawata su, masallatai a musu kwalliya. Yayi ta magana ya ce ta wannan mu'jizar manzon Allah ne. To abin da Annabi ya faɗa, duniya ba ta karewa sanyi sai an kai ga wannan. To gashi yanzu mun kawo, yana faɗa shekara 600 suka wuce, ina ma ya dawo yanzu? Sai ya ce nas'alullah as-salamata wal afiya, Allah ka tsare mana imani.